Putin ya fusata abin da ya faru da Wagner a Mali, duba da kashe babban kwamandan da aka yi na ƙasar ta a Rasha a cikin ƙasar ta Mali. To kafin ne mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika an tafka artabu tsakanin 'yan ta'addan ƙasar Mali da kuma dakarun sojojin da suke ƙasar Mali da kuma dakarun sojojin Rasha waɗanda ake kira da tawagar Wagner. Wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa mutane ba daɗi ta yadda aka kashe babban kwamandan yaƙin da yake a cikin ƙasar ta Rasha, wanda kuma ya jagoranci yaƙin da aka gudanar a cikin ƙasar ta Mali. Wanda wannan lamari ya ɓata masa rai, wanda suke ganin cewa yanzu lokaci ne wanda ya yi wanda za su je su sanja shiri a dangane da 'yan ta'addan, duba da 'yan ta'addan suna da matuƙar taurin kai haɗe da jajircewa a dangane da ta'addancin nasu, wanda shine ya sanadiyar mutuwar kwamanda guda ɗaya da ake ji da shi a cikin tawagar Tawagana. Wannan lamari bai yi wa mutane daɗi ba, musamman 'yan ƙasar Mali waɗanda abin ya faru a cikin ƙasar tasu, domin ganin cewa ana so a taimake su. Lallai babu shakka ƙasar Rasha ta jijjiga sosai da kashe kwamandan yaƙin nata a cikin ƙasar ta Mali, sai dai kuma yanzu haka sojojin Wagner sun fusata wajen ganin cewa za su ɗau mataki irin wanda ya dace a dangane da abin da aka aikata masu wajen ɓullowa 'yan ta'addan ƙasar a ta Mali ta bayan gida. Wannan da lamari ya biyo bayan faɗan da aka tafka tsakanin 'yan ta'addan ƙasar Mali ɗin da kuma su kansu dakarun sojawan ƙasar Mali ɗin da kuma tawagar Wagner wacce ta ziyarci yaƙin da aka gudanar a cikin ƙasar Mali ɗin. Ba komai ne yasa ƙasar Rasha take taimakawa ƙasashe na Afirka ba in bacin yanayin yadda ta zama uwa maba da mama, haka zalika take da matakan yaƙi da kuma kariya, take da kuma sojoji haɗe da mayaƙa iri-iri daban-daban da kuma su kansu a makaman yaƙin, wanda ake ganin Rasha tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe waɗanda suke da faɗa a ji a majalisar koli. Wannan shine dalilin da yasa take taimakawa ƙasar Mali a dangane da ganin cewa tana da gazawa a kanta. Lalle babu shakka a daidai wannan lokacin taimakon hakan ya jawo rashin wani babba daga cikin tawagar Tawagana. To masu sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da kashe babban jarumin da aka yi a filin daga na ƙasar ta Rasha a cikin ƙasar Mali. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking ɗin, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.